Mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 na wannan shekara sabuwa da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu tare da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Alasan, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zaka kalli masu kallo kudu, arewa da gurmaɗa, ka miƙa musu gaisuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ina kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba.
Alasan, kafin mu tsunduma akwai saƙon da zaka karɓa daga masoyinka, ko in ce masoyanka. Na farko akwai Muhammad Sama'ila, sarkin Hausawan Ugunoba ta jihar Edo, Benin kenan ko?
Eh.
Muhammad Sama'ila, sarkin Hausawan Ugunuba ta jihar Edo.
Eh.
Ya aiko maka da kuɗi ₦5,000, ya ce a baka. Sannan akwai Lawal Boss, ɗan ƙasar Nijar amma mazaunin ƙasar Libya, shi kuma ya aiko maka da ₦2,000. Ka haɗu ka haɗa su kai musu gaisuwa. Muhammad Sama'ila, sarkin Hausawan Igunoba na jihar Edo, Benin kenan, da kuma shi Lawal Boss, ɗan asalin ƙasar Nijar mazaunin Libya. Me zaka ce musu?
To gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, kuma na ji daɗin saƙon nan, ina godiya, ina godiya sosai, Allah ya ƙara buɗi, na gode, na gode.
To Muhammad Sama'ila, sarkin Hausa Igunuba ta Edo State, ga saƙonka ya isa wajen Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Sannan Lawal Boss, kai ma ga saƙonka ya isa wajen Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa dukiya albarka, ya wa iyaye, ya jiƙan iyaye da kakanni. Abinda kuma ake nema Allah ya sa a samu, Allah kuma ya yalwata samu, ya yalwata arziki.
Amin ya rasu.
Alhassan, za mu tsunduma cikin wannan shiri. Ka san ranar Lahadin akwai yaƙi gaban ka ko?
Ni da
Akwai ajin aboki ko ba na kyauta mana.
Ayo.
Zaɓa za ka yi, sai ka akwai yanda ka san akwai ajin abokinka ba?
Na zaɓa, Ni ko na san akwai
Akwai ajin abokinka dogon dogo. Ka san gaba sai ka zaɓa, gabar dan ba amma ba wai gabar.
A dama mu ba ma gaba da kowa, dai ta a gidan
Akwai, bari an tambaye ka Alhassan. Akwai dogon dogo, akwai, sorry, akwai Dogo Mai Takwasara. Amma na tambaye, karka ce min fa wai duk wanda ta hada, a ka zaba, zaba nake so kai wanda kake ganin cewa shine za in aka hau wannan fili na kacuwa ka za a burge yan kallo.
Eh.
Akwai Dogo Mai Takwasara yana hanya. Akwai Sarki Garkuwan Cindo yana hanya. Akwai Bahagon Alkawoji yana hanya. Akwai Autan na Aisha yana hanya. Akwai Garkuwan Kurma yana hanya. Sai ka zaɓa ka darje. Sai ka zaɓa fa.
Iya su kenan.
Eh, gurma da ba? A'a, iya su ne, iya su ne wanda zaka iya fafatawa da su.
Okay.
Wanda su ne na Su ne na san cewa gangon gangon suna hanya.
da sauran. To Allah ya kawo su.
Wane ne kake ganin cewa ba wai ka shirya masa, a'a, wane ne kake ganin da in kuka hau wannan fili za ku biya yan kallo da shi?
Kowa.
A'a, shi yasa nace kar ka ce mun kowa.
Kowa.
Karka ce mun kowa. Dole akwai wanda kai kanka kila kafin jin daɗin dambe da shi, kuma akwai wanda kai ƴan kallo ma sun fi son kai dambe da shi. A cikin waɗannan uku biyar da lissafa.
Ita dambe daɗi ne da ita.
Ba ta da daɗi mana.
Ai ita dambe ba daɗi ba ne da ita.
A'a, tana daɗi mana.
Wallahi ba ta da daɗi.
Kayi riga, kayi wando, kayi gida, kayi mota.
Eh mana, kayi riga, kayi wando, kayi gida, kayi mota, amma kafin kayi riga, kayi riga, kayi wannan, kayi gida, kayi mota fa.
Yanzu ni ne zan ce maka ba ta da daɗi, ni da ba sana'a ta ba, amma kai sana'a ka tana da daɗi, duk sana'a tana da daɗi ai.
Eh mana, tana da daɗi tunda tana rufa mu, amma ai a ta wajen wanda kake ci an zaɓa in dirje, waye zan fi jin daɗin duka waje da kaya da ke ni ba ni ba fa duka na da ke.
Wane ne wanda Eh mana.
Ai ni ina ga
Ina son ka lissafa mutum ɗaya wanda shine kake, ko kuma ka lissafa mutum biyu wanda in ka daki wannan da yamma da safe zaka masgi wannan da yamma.
Eh to ka gani akwai Garkuwar Cindo.
Shi da wani lokaci kake so ku fafata da shi?
Ko da yaushe.
Da safe ko da yamma? A wanda zaka yi da safe nake so ka zaɓa.
Wanda za mu yi safe?
Eh.
Akwai autan na Aisha.
To.
Eh.
Shi zaka da shi da safe ko kuma?
Eh mana, za mu yi dambe da autan na Aisha da safe.
Da wa zaka fafata da yamma?
Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo da yamma. To masu kallo kuna ji, Alhassan zai fafata dambe. Kaga shi ya zaɓa, ni ba ni zaɓa masa ba.
Eh, ni na zaɓa.
Zai fafata dambe da autan na Aisha da safe. Da yamma kuma zai matsi Garkuwar Cindo. Alhassan, wannan ajo na abokinka ne.
Garanti kuwa.
Ya zaɓa mun damben da yake so a yi a ranar. Kai bayan dambenka, kai ma na san ajin ka sati mai zuwa ne.
In Allah ya Garanti kuwa.
Ka san in kai za a yi ma. Haka ne? Kuma dole shi ma dogon ya tsaya, in aka yi maka ajo dole ya tsaya har sai an yi ajanka, ba inda zai ci.
To Allah ya sa.
A dole ne, dole ne ma, Allah ma zai sa insha Allah rabbi, dole ma ya tsaya. Zaka matsi Garkuwan Cindo da yamma, zaka matsi autan na Aisha da safe. Bayan wannan damban, a ƙashin kanka bari Allah lissafa maka. Kamar yadda na gaya maka, akwai Garkuwan Kurma ina gidan wannan, ina wannan gidan.
Eh.
Ba za mu cire autan na Aisha da Garkuwan Cindo, su ne zaka mazga. Na san kan mazge su ba lalle su ƙara yin wannan damba ba. Akwai autan na Aisha, ai akwai Garkuwan Kurma, akwai wannan Dan Ali, shi ma yana ana sa ran zai zo wannan gidan dambe.
Ɗan
Dan Ali dan Shago.
Okay.
Ka gane? Akwai kuma ɓangaren gurma ɗin, kamar yadda na ga akwai Garkuwan Kurma, akwai dogon, me ake kiransa?
BIO.
Dogon BIO.
Zai zo?
Zai zo. Akwai dogo Mai Takwasara.
Akwai dogo Mai Takwasara.
Duka shi ma zai zo.
Shi ma zai zo.
Akwai kuma wannan yaron Bagon Yahaya, duka shi ma yana wannan gidan damben.
Okay.
Ɓangaren Jamus, ka san 'yan damben da kuke da su. Banda Dan Ali wanda shi ma yana hanya. Wani dambe kake ganin za a haɗa wanda ka mu tsallaka ɓangaren kudu, wanda ba kai ganin za a haɗa ɓangaren da lissafa da kuma ɓangaren kudu, wanda kake ganin kai a ganin ka zai burge 'yan kallo?
Eh, inda so samu na ne da safe autan auta.
Yawwa.
Garkuwar Kurma.
Ni ma na lissafa da shi.
Garkuwar Kurma.
Autan auta, Garkuwar Kurma, kana ga zai iya? Ka kalle Eh.
Bara uba. Ai ni bana jin yaron.
Ya kai wani shege yanzu kenan.
Wallahi bana jin yaron nan. Ni in dai dan ba ne ya dai kaddara, wallahi bana jin shi.
Lalle kun shirya.
Ina ji da shi.
Kun shirya wa yaron nan jama'a.
Wallahi mun shirya mai. Saboda haka mu ba abin namu sai da iyayen gidanmu da su taimaka mai yake. Ko ba haka ba, kamar da suke taimakon mu su ma su taimaka mai. Saboda shi ma mai yi ne, domin Allah yana yi, yana ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin Garkuwar Kurma.
Autan auta, Garkuwan Kurma. To sai wanne?
Sai wannan gashi nan da suna. Wannan ya sunan ɗayan ma?
Wanne?
Mai wuta, wutan ai.
Sola?
Yawa, sola.
Eh.
Ka ce dogon BIO zai zo Yawwa, to kaga za a iya yin damben da sola.
Dogon BIO zai zo. Da sola da dogon BIO. Ina ka ajiye Bagon Yahaya? Shi da wa kake Eh.
Bagon Yahaya? Eh, Bagon Yaya.
Wa za ka miƙa masa a Jamus?
Ga su waye sauran?
Ko duk kun ƙare?
Bagon Yaya?
Eh.
Ɗan daba.
Dan daba? Dan daba zai fafata da shi?
Ɗan daban auta.
Eh. Bahaushe kenan.
Bahaushe ba? Akwai ɗan daba.
Haka ne. To Alhassan, na san wannan dambe da muka haɗa, wannan dambe ne wanda na tabbatar zai burge 'yan kallo. Kuma ko iya wannan damben aka wannan gidan damben zai burge 'yan kallo. Eh, kamar yadda na tambayi, kaga akwai mai gidan kamar yana wannan gidan damben.
Eh, Bahagon 'yan sanda, Bahagon 'yan sanda.
Eh, wa za ka miƙa masa? Eh?
A zan miƙa mai. Da safe na miƙa mai garkocin, a ba sun daina dambe da garkocin.
Eh, ba sa dambe. Ai kai zaka da garkocin da.
Ani da kokore mu ko.
Da yamma. Eh, ba sa dambe da garkuwa. Yanzu wa ka miƙa wa Bahagon 'yan sanda? Ko kana ga za mu miƙa shi wannan dogo ne? Mai Takwasara ai za mu suna yi.
Dogo? Wannan damben a cire ta.
Aje shi gefe.
Eh, na ajiye wancan gefe.
To ni bari an faɗa maka damben da zai yi shi Bahagon 'yan sanda.
To.
Bahagon 'yan sanda, tunda na san cewa dai mai damba ne.
Eh.
Akwai Bahagon Cisco.
Bahagon Cisco yana nan?
Dogon, eh, dogon zai zo.
Dogon Cisco?
Eh.
Yawwa, to kaga da zai zo alhamdulillah, in dai har zai zo.
Zai zo shi.
In dai zai zo yau to
Zai zo tabbata, mun yi magana da shi bambara ya ce lalle zai zo.
Okay.
To Alhassan, na miƙa wa shi Bahagon 'yan sanda dogon Eh, shi ma nan dan na san za a burge 'yan kallo.
Dogon Cisco. Garanti.
Alhassan.
A za a burge.
Za a burge 'yan kallo.
In dai dogon Cisco zai tsaya idan ma za a burge
Zai za a burge 'yan kallo, na tabbata zai zo. Eh, wannan ajo da ake yi wa 'yan dambe, kusan za mu ta wannan kaka ce ta ajo.
Wani kira zaka ga 'yan dambe? Ka san ɗan dambe, wani ɗan dambe za ga baya tsayawa a gidan dambe har lokacin ajan sai ya zo. In ya taho, kafin wani lokaci sai ta tara ina sai ya tafi. Me zaka ce 'yan dambe?
Ni ba abin da zan ce wa 'yan dambe. Kaga kamar da kace kaka ce ta aji, yanzu azumi ne yake towa. Eh? Kowane gari ajo ake yi. Yanzu wanda ake ɗan matasa matasan irin to duk yawanci yanzu kaga Silaka ma ana mai ajo a Lagos. Bayan shi zai iya yiwuwa ko wawa wata mama ko dai kuma wani. Kaga su ma nan suna sa ran su. Yanzu to kawai ni abin da ce dole dai mu yi haƙuri fa, mu yi maneji da na gidan da muke. Saboda kowane gari ajo za a sa. Ko ba haka ba?
Ina ritsa ranar Lahadi.
Eh, kuma da ajo yana ritsa ranar Lahadi ne. Duk rana ɗaya ke tsaya. Ajo fa na mai damba ne fa.
Yawwa, abin da nake so gane kenan.
Ajo na mai damba ne. Ko shekara nawa kai a gida na zo na fika damba, wallahi.
Idan har kana Abin da nake so gane kenan. In dai har kana yi, ai kiran da nake so kai kenan. In har kana yi, za a yi maka ajo lokacin baka wasa baka damba ne?
A'a.
In dai har kana yi, dole za a yi maka ajo.
Eh mana, in dai kana yi dole za a ma
Amma ka baka ajo. Ba ka ajo, ba za a yi maka ajo ba.
A in yau za ka tuɓe, gobe ka ƙi tuɓewa, jibi ka ƙara tuɓewa, ai jiki fa yayi da hutu. Wannan dukan fa mu kaɗai muka san yadda muke ji a jikin mu. Wallahi. Saboda ka san me, wani lokacin ma ya ka tashi ka ji jikinka gaba ɗaya na duka, na ciwo, ka rasa ma me yake ma daɗi. Kawai ba wata sana'an ne dai haka za mu yi haƙuri mu ci gaba da ba Allah ya kawo mana canji. Wallahi.
Alhassan, abu na ƙarshe, na san kamar yadda muka lissafa wasan da za a fafata a wannan rana, wani kira zaka ji 'yan kallo?
To ba kiran da zan yi 'yan kallo, ya dai in ce musu su garzayo alfarma annabi wannan ajan, duk da na gurin maɗa ne amma abokina ne.
Za a fafata.
Ko ba haka ba, akwai damba masu kyau a gidan Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya.
Da ke nan Maraban
To akwai damba masu kyau, ina kowa fata alkhairi, kuma ina miƙa saƙon gayyatan ajan mu. Ni ma ya zama ajan mu. Muna kuma ranar Lahadi Kuma Allah ya kai mu ne Lahadi, alfarma annabi ni ma nawa ne.
Kuma ranar Lahadi, ka gaya musu zuwa naka ne.
Kamar da nake fatan ni ma a zo a taya ni murna ranar na haka, shi ma nake fatan Allah ya yarda mutane a taimaka a zo a taya shi farin cikin wannan. Shine dama soyayya. Yau ne ranar ajo ne mutum zai nuna ma
Shine muke cewa wai riba ɗan dambe.
Ribar ɗan dambe. A nan ne dama za ka ga iya masoyanka. Ko ba haka ba, tunda abu ne wanda in aka ma za ka je ka yi kaɗan yi buƙatu wanda za ka gina, shine za ka samu chance ɗin da za ka ci gaba da gina rayuwanka.
kaɗan yi abun Abubuwa masu ɗan kauri.
Yawwa, wanda za ka gina rayuwanka, ko ba haka ba. Kaga a wajen duk mai buƙatar taimaka ma a nan ne ranar ne zai taimaka ma.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, ka cire wai taimako, ka san akwai wanda yanzu wannan maganar da ne zai ce aya okay da kuɗi tukun zan taimaka. A'a, ba wai da kuɗi ba, ai rabu da wai taimako da zaka min na wajen dambe, ko gate ka zo ka biya ka shiga, ka taimake mu.
Gaskiya ne.
Ka taimake mu. Ka rabu da wani taimako na wajen in zan yi dambe ka taimaka mu, wannan ai na san da ka mun.
Gaskiya ne.
Amma wannan shi kuɗi na kuɗi wannan dama ka san taimako zuwa zai in yana da hankali kenan, shi ma wanda aka aje ya taimaki rayuwar shi da iyayen shi wanda zai ci gaba, tunda dai ba dawwamin sana'a yake so ya dawwama ba, ko ba haka ba.
To masu kallo, ku garzaya a wannan gidan da su ɓamɓarewa ranar Ladi a ranar ajan dogon dogo Mai Takwasara A wannan gidan wanda su ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, domin kallon irin waɗannan shahararrun wasanni da muka haɗa, wanda na tabbata za a yi waɗannan wasanni.
Takwasara ba.
Masu kallo, ku biyo mu a wannan Ladi domin kallon wannan wasanni da za a fafata. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.